أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطاهرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To insha Allah ta'ala, kamar yadda muka tashi karatunmu a wancan satin da ya gabata, mun fara karatunmu na littafin Tuhfatus Saniya, sharhin muqaddiman Ajurumiya na Ibn Ajurum. Wancan karan mun yi magana dangane da abin da ya shafi ainihin ma'anan kalima a wajen malaman lugha. Muka kawo cewa abin da suke nufi da ita shine kawai abin da ya iya bayar da fa'ida, wato dukkanin abin da ya iya bayar da fa'ida a gurin malaman lugha, in ba manta ba mun ce shine ainihin alkalima a gurinsu. Mun fara magana dangane da ma'anan kalima a wajen malaman nahau, cewa su a wurinsu kalima ba a kiran abu ya kalima sai ta cika sharuɗa guda huɗu, wanda ya kawo yake cewa dole ne ta zamto lafazi, ta zamto kuma murakkaba, ta zamto mufida, sannan daga wada'in Larabawa, wato abin da Larabawa suka yi amfani da shi. Karatunmu na ƙarshe mun yi magana akan lafazi. Yau za mu tashi a faɗinsa wa ma'ana kaunihi murakkaban, wato abin da yake nufi da cewa jumlan da aka yi amfani da ita kafin ta zamto kalima a gurin malaman nahawu dole ta zamto murakkaba. Me yake nufi da murakkaba? Shine yake cewa wa ma'ana kaunihi murakkaban an yakuna mu'allafan min kalimataini, wato dole ne ya zamto wannan jumla ɗin da za a gina daga biyu ne zuwa sama, an haɗa ta ne daga jumloli guda biyu, wato ba guda ɗaya ce mufrada ba, au akthar, wato ko abin da ya sama da biyu. Kenan mufradi ko abin da yake mufrad guda ɗaya ba zai zamto kalima a gurin malaman nahau ba. Yake cewa nahau Muhammadun musafirun wa al-ilmu nafi'un wa yablughu al-mujtahidu al-majda wa likulli mujtahidin nasibu wa al-ilmu khairu ma tas'a ilayhi. Kaga waɗannan misalsalai ne ya kawo maka daga abin da aka gina shi da jumla biyu zuwa uku zuwa sama da uku. Alal misali kaga Muhammadun musafirun, wato Muhammad yayi tafiya, yana a halin tafiya. Kaga wannan jumla ce wadda aka gina ta daga kalmomi guda biyu, akwai Muhammad, akwai musafirun. Muhammad shine wanda ya aikin Muhammad, sai kuma musafir, wato matafi, yayi tafiya kenan. Kaga an gina ta daga jumloli guda biyu. To yanzu wannan ma'anan tarkibi kenan, murakkaba, ba ainihin mufrad. Da cewa suka yi Muhammad kawai, to yanzu wannan ya zamto ainihin mufradi. Ya ce al'ilmu nafi'un, wato ilimi abu ne mai amfanarwa, ilimi abu ne da yake amfanarwa. Kaga shi ma wannan jumla ne guda biyu wanda ya haɗu daga al'ilm da kuma nafi'. Kaga kenan yayi tarkibin su daga jumla zuwa jumla guda biyu. To wannan ta zamto kalima a gurin malaman nahwu. Na uku ya ce yablugul mujtahidul majda, duk mai ƙoƙari yana riskan wato yabo da kuma ainihin wato ya zamto an yabe shi akan wani girma, wani abu na girma da iya kaiwa zuwa gare shi. Kaga wannan guda uku ne, akwai yablugu, akwai almujtahid, akwai almajd. Kaga ya haɗu daga jumloli guda uku. To wannan shi ma kalima ne a gurin malaman nahau, ba abu ne guda ɗaya ba. Haka zalika faɗinsa wali kullin ko wali kulli mujtahidin nasibu, duk wani wanda yake ƙoƙari to yana da rabo. Kaga shi ma wannan jimloli ne wanda suke uku ko guda huɗu. Haka al'ilmu khairu ma tas'a ilaihi, ilimi shine abu mafi alkhairi da ake sa'ayi zuwa gare shi, wato da ake neman sa kenan. Kaga shi ma wannan jumla ce da aka haɗa ta daga kalmomi da yawa. Yace fa kullu ibaratin min hadhihi al-ibarat tusamma kalaman wa kullu ibaratin minha mu'allafatun min kalimatayn aw akthar. In ka lura ce duk waɗannan kalmomin da ya kawo da waɗannan jimlolin da ya baka na ibara, zaka ga cewa ana kiransu da kalam ko alkalima a gurin malaman nahawu. Me yasa? Yace ainihin saboda kowace ibara daga cikin waɗannan ibarorin an haɗa ta ne daga jumla biyu ko jumla uku ko abin da yake sama da haka, babu wacce take da ainihin mufradi guda ɗaya. Alkalam tusamma kalaman, ana kiranta da kalam a gurin malaman nahawu, ba kalima ba. Alkaliman ne sharaɗinta wannan, in ta cika kuma sunanta kalam. Sai yake cewa fal kalimatul wahida, kaga yanzu ya dawo magana akan kalima guda ɗaya wacce ba murakkaba ba, la tusamma kalaman. To ita yanzu kalima guda ɗaya ba a kiranta magana, amma a gurin suwa? Yace inda nuhat, a gurin malaman nahawu kalima guda ɗaya ba magana ba ce, illa idan dhamma ghayruha ilaiha, sai dai in an shigar mata da watanta cikinta. Kamar misali da aka ce Muhammadun musafirun, to yanzu shigar da musafir cikin Muhammad ya zamto wani abu ne wanda yake ba wa Muhammad ma'ana kuma ya zamto kalam a gurinsu. Sawa'un akana dhimamu ghairiha ilaiha haqiqatan kal amthilati sabiqa. Kaga akwai shigar da kalima.
Cikin kalma wanda yake na haƙiƙa, kamar abin da ya gabata na a baya, Muhammad musafirun, al-ilmu nafi'un. Kaga shigar da kalma cikin kalma kenan a haƙiƙance, kowace mustaƙillan kanta in ka haɗa su ba da ma'ana. Am taqdiran, akwai kuma wanda ke kaddara shi ake yi, wato ba abu ne wanda zaka gan shi zahiran kamar wancan a haƙiƙarsa ba, a wannan kaddara shi ake yi. Kama idza qala laka qa'ilun man akhuka fataqulu Muhammadun. Misali, mai tambaya ya tambaye ka waye dan uwanka, sai ka ce Muhammad. Kaga jumlar da ka faɗa kalmar ce ta Muhammad guda ɗaya ce a ƙa'ida, amma suna kaddara ta a matsayin cewa magana kai. To me yasa? Saboda faɗin ka Muhammad ma'anansa shine ai Muhammadun akhi. Kaga kenan mene Muhammadun akhi? Wannan jumla ce wacce take magana ne a gurinsu, saboda Muhammad mufradi ne mustaqil, sannan akhi shi ma mufradi ne wanda yake mustaqil. Bittali ka haɗa magana daga jumloli guda uku, Muhammad da kalman akh dan uwa kenan, da kuma wannan ya'u din ta mai magana ta koma ainihin zuwa gare ka. Shine ke cewa to kaga wannan indimamin kalma ne amma takdiri ba haƙiƙa ba. Yace fa hadhihi kalimatu tu'tabaru kalaman li'anna at-taqdira Muhammadun akhi. Wannan jumlan da ya kawo maka cewa man akhuka kace Muhammad, wannan magana ne a gurin su. Saboda mene? Yace takdirin sa shine Muhammad dan uwana, Muhammad ne dan uwana. Tunda ce maka yi wane ne dan uwanka, sai ka ce mishi dan uwana Muhammad ne, ko Muhammad ne dan uwana. Kaga ka bashi wata kalma ce a dunkule ta hanyar cewa kawai Muhammad. Yace fahiya fi taqdir ibaratun mu'allafatun min thalathi kalimat. Wannan jumla din da ya kawo, in aka kaddara ta za a ga an hada ta ne daga kalmomi guda uku: kalmar Muhammad, kalmar al'akh, da kuma ya'ul mutakallim. To wannan kenan. Sai ke cewa wa ma'ana kaunihi mufidan. To me yake nufi da cewa kuma dole ne ya zamto mai amfanarwa, mai ma'ana? Saboda ya ce an yakuna lafzan murakkaban mufida. To mun yi magana kan ma'anan lafazi, yanzu mun kammala magana akan ma'anan kasancewansa murakkabi. To me yake nufi da cewa dole ne wannan abin ya zamto mai ma'ana, ya zamto ya iya bayar da wani ma'ana da kwakwalwan wanda ya saurara zai iya fahimta? Ya ce an yahsuna sukutal mutakallim alaihi, wato ya zamto wanda yake sauraren shi, shi wanda ke magana, ya zamto in ya faɗi wannan jumla ɗin zai iya yin shiru, baya buƙata zuwa ga ƙarin bayani kafin mai sauraro ya iya fahimtar me yake so ya ce. To idan aka samu haka, to jumla ta zamto mufida. Sai yake cewa bi haythu la yabqa as-sami'u muntaziran li shay'in akhar, ta yanda zai zamto wanda kake magana da shi bai bukatan sai ya kasa kunni ya ji wani abu kafin ma'anan da kake so ya iso zuwa gare shi ya iya fahimtanta. Falau qulta idza hadara al-ustadu, ya ce da zaka ce idan malami ya zo sai kai shiru, la yusamma zalika kalaman. Yace to wannan ba a kiransa magana amma a gurin malaman nahwu. Saboda mene? Saboda wannan bai cancanta mai magana ya shiru da cewa idan malami ya zo ba. To in malami ya zo dole zai a tambaya me zai faru, me za a yi, za a tashi, za a zauna, za a yi wasu abubuwa wanda yake da alaka da malami. Dole ana buƙatan ka cika magananka da wata jumla ɗin daban. So wannan ba magana ba ne. Yace walau annahu lafzun murakkabun min thalathi kalimat, ko da ko ya kasance lafazi ne da aka gina shi da kalmomi guda uku, amma tunda bai kasance mufidi ba, baya fa'idantar da ma'ana cikakkiya wacce ta cancanta mai magana ya shiru, to ba magana ba ne. لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. Domin kuwa shi mukhatab ɗinka, abokin magana, wajibi zai zamto yana mai jiran ka ya ji cewa to idan malami ya zo menene zai faru, wanda zai zamto cikon maganan ka kenan. In baka faɗa mai wannan ba, zai zamto ya tsaya ne kawai bai fahimci me kake so ka ce ba. Kaga magana bata cika ba kenan, ba a samu ma'ana ba. Sai ke cewa fa idza qulta idza hadara al-ustadhu ansata at-talamidu, amma da zaka cike magana sai ka ce idan malami ya zo dukkan ɗalibai suna yin shiru. Kaga wannan magana ce cikakkiya wanda ta isar da ma'ana. Ka ce idan malami ya zo duk ɗalibai su yi shiru ko sun yi shiru. Yanzu kaga wannan jumla ce wacce ta iya isar da ma'ana cikakkiya zuwa ga wanda ke sauraron ka, bai buƙatan ya sake jin kuma wani ainihin wata kalmar daban kafin ma'anan ya isa mishi. To wannan ita ce kalam. Ya ce sara kalaman. To yanzu wannan da wannan ƙariken da kace an sata talamiz, to wannan ya cika maka ma'anan kalmar ka da kace idza hadara al-ustadu li husulil fa'ida, ainihin saboda yanzu an samu fa'ida cikakkiya daga mai magana zuwa ga waɗanda suke sauraron shi.
Wa ma'ana kaunihi mawdu'an bil wada'i al-arabi, amma abin da yake nufi da cewa maganan nan kafin ta zamto kalam a gurin malaman nahawu, dole ya zamto kalima ce wanda malaman larabci ko malaman wato lugal Arabiya suke amfani da ita, su suka sanya mata suna, wanda muka faɗa cewa in bai kasance haka ba, bai da alaka da lugal larabci, bai da kuma alaka da ilimin nahawu, saboda su a wajensu kawai lugal Arabiya ita ce suke sanya ta a matsayin abin da nahawu yake daurani a kansa. Nahawu yana zagayawa ne kawai a iya cikin da'irar lugar larabci, abin da ya waje da haka bai da alaka da shi. Shi yasa aka ce yana magana akan lafazin da malaman larabci ko larabawa suke aiki da shi. An takuna al-alfaz al-musta'mala fil kalam min al-alfaz allati wada'atha al-arabu lid-dilalati ala ma'nan min al-ma'ani. Ya zamto wannan lafazin da ka kawo wanda ka yi magana da shi, ya ce wani lafazi ne wanda larabawa suke amfani da shi kuma suka sanya shi domin ya zamto yana nuni zuwa ga wani ma'ana daga cikin ma'anoni. Misali kamar lafazin ja'a ya zo, daraba ya duka, shariba, akala da sauran irin waɗannan alfaz ɗin waɗanda larabawa ne suka sanya. Amma ma'anonin waɗannan kalmar misali da wani yaren daban kamar Hausa, a ce ya tafi, ya dawo, waɗannan ba a magana da su saboda ba larabawa ne suka sanya su ba. Ya ce matsalan hadara, kamar misalin faɗinka hadara, wato ya halarto, ya zo. Ya ce kalimatun wada'aha al-arabu li ma'ana, kaga kalma ce da larabawa suke amfani da ita ai na ma'ana cewa wani ya halarto zuwa ga wani wuri. Sai ke cewa wa huwa husul al-hudur fi zaman al-madi, shine ainihin samun wato mutum ya halarto daga wani wuri, tafiya ne, ya halarci taro ne, ya halarci wata walima ce, a ce ya halarto. Kaga wannan kalima ce da larabawa ke amfani da ita, take dilala zuwa ga halartar wani abu a zamanin da ya gabata. Sai ce wa kalimatu Muhammad qad wada'aha al-arabu li ma'ana wa huwa dhatu ash-shakhs al-musamma bi hadha al-ism. Haka zalika kalmar Muhammad ita ma larabawa ne ke amfani da ita zuwa ga wani mutum da aka sanya ma wannan suna din. Kaga ita ma kalima ce ta larabci. Sai ce falau qulta hadara Muhammadun, da zaka ce Muhammad ya gabato ko ya halarto, takunu qad ista'malta kalimataini, zai zamto kai amfani to da kalmomi guda biyu. Kullum minhuma mimma wada'ahu al-arab, kowanne daga cikin wannan ainihin larabawa sun yi amfani da shi a magana, kalman hadara da kalman Muhammad, kowanne larabawa na aiki da shi wajen ifada ko wajen dilala zuwa ga wani ma'ana da suke da buƙata. Sai ce bi khilaf ma idza takallamta bi kalam mimma wada'ahu al-ajam, sabanin a ce mutum yayi magana da wata kalima wanda ajamawa ba larabawa ba suke amfani da shi, kamar yanzu yaran mu kalimomi ne duka na ajami wanda ba larabawa ne suke aiki da shi ba. Sai ce kalfurs, kamar farisanci, wa turk misali da yaren Turkiya, wal barbar wal french, kaga da yaren Faransa da barbar shi ma yare ne daga cikin yaruka. Fa innahu la yusamma fi urfi ulama al arabiyyati kalama. Wa'annan yarukan su furus, su menene, French, su Hausa, duka malaman larabawa ba sa sanya shi a matsayin, musamman malaman nahawu a gurinsu ba magana ba ne. Yace wa in sammahu ahlul lughati al-ukhra kalaman, ko da ko su ma abotan lugan a wajen su cewa magana suke yi, kalmomin da suke amfani da shi duka kalima ce da take da ma'ana, amma a wajen malaman larabci wanda suke dirasan ma'anonin shi, su wannan ba magana ba ne a wurin su, saboda baya fa'idantar da ma'ana, ko kuma ko da ya fa'idantar da ma'ana ba larabawa ne suke amfani da shi ba. Sai ya kawo amthila, yake cewa lil kalam al mustawfi li shurut, wato ga wasu misalsalai wanda yake ainihin sun cika dukkan sharuɗan nan da ya kawo maka guda huɗu, shine ya zamto lafazi murakkabi, sannan mai amfanarwa mufid, sannan kuma al-mawdu'u bil wada'i al-arabi, wato wanda larabawa suka yi amfani da shi. Kamar faɗin ka aljawu sahwun, wato yanayi yayi kyau, kaga wannan jumla ce wacce take mufida murakkaba kuma al-mawdu'a bil wada'i al-arabi. Haka al-bustanu muthmirun, wato a ce gidan gonan yayin itatuwan shi ainihin duk sun fito sun nuna. Alhilalu sati'un, wato a ce wata ya fito. As-sama'u safiyatun, a ce sararin samaniya ta yi fes-fes. Yadhi'ul qamaru laila, wato ainihin wata yana yin haske da dare. Yanjahul mujtahidu, dukkan mai ƙoƙari ainihin yana yin nasara. La yuflihul kasul, dukkan rago shi kuma ba zai taɓa samun rabauta ba, baya nasara. Kaga duk waɗannan misalai ne wanda suke sun cika sharuɗa a cikin waɗannan sharuɗan guda huɗu da muka kawo wajen malaman nahau. La ilaha illallah Muhammadun safwatul mursalin, kaga wannan dukkan su jumloli ne wanda suke almustawfiya lishurut. Allahu rabbuna Muhammadun nabiyuna, Kaga wa'annan su ma ainihin misalai ne da suka cika sharuɗa. Yace amthila lil lafzil mufrad, misalai kuma wanda suke lafazi ne mufradi shi kadai, wanda kaga kenan bai cika sharaɗi ba, kamar sunaye Muhammad, Aliyun, Ibrahim, qama da min. Ya kawo suna da fi'ili da harafi. Kaga wannan na nuna maka cewa lafazi mufradi guda ɗaya baya isar da ma'anan da ake da buƙata, kuma ba a amfani da shi a matsayin magana a wajen malaman nahawu. Amthilatul lil murakkab ghairul mufid. Shi kuma misali wanda yake na murakkabi wanda yake ainihin ba mai amfanarwa ba, murakkab ne amma ghair mufid. An yi tarkibinsa daga ɗaya zuwa biyu, shine ma'anan tarkibi, wato ya zamto ba lafazi ɗaya ba ne, ya fi ɗaya, daga biyu ne zuwa uku, daga uku zuwa sama, amma kuma bai amfanar ba. Kamar faɗin ka Madinatul Iskandariya, birnin Iskandariya. Kaga wannan jumla ce wacce take murakkaba amma ba ma'ana. Abdullah, haka zalika faɗin ka Abdullah, kaga wannan tarkibi ne amma kuma bai fa'idantar da ma'anan da ake da buƙata ba. Haka Hadara Maut, suna ne shi ma. Lau an safa nas, da mutane za su yi adalci. Wannan yayi daidai da jumlan da ya gabata a baya cewa idza hadara al-ustad ayi shiru. Kaga ma'anan su iri ɗaya ne duka, cewa bai da wani fa'ida wanda mai magana ya iya isarwa wanda ke saurare. Mai saurare zai zamto yana jiran wata kalma wacce za ta cika ma'anan abin da shi mai magana din yake so ya ce. Iza jaa ash-shita'u, kaga idan sanyi ya zo, shi ma da irin jumla da ta gabace shi ne. Mahma akhfal mura'i, wato duk yanda mai riye kai ga ɓoye riyarsa. Kaga shi ma wannan jumla ce wacce take murakkaba amma ba mufida bace, ba a samu fa'idan da ake so a kai zuwa gare ta ba. Idza dala'ati shams, idan rana ta fito. Kaga wannan ma haka ce, matuƙar bata fa'idantar da ma'anan da kamar yadda yake cewa an yahsuna sukutal mutakallim, mai magana ya zamto zai iya yin shiru daga faɗan wannan magana din, to ba a samu ma'anan da ake da buƙata ba. Wannan ba zai zamto magana a gurin ainihin malaman nahau ba. So a gurguje anwa'ul kalam, wannan a gurguje za mu ba da shi mata su a cikin karatunmu insha Allah na sati mai zuwa. Bayan ya gama maka magana akan me suke nufi da kalam a wajen malaman nahau, sai yake so ya ce maka to kalam ɗin nan ya kasu kashi kashi, kuma kowane kashi yana da hukuncin shi mustaqilli da ya shafe shi. Wanne ne hukuncin nashi? Sai yake ce maka na farko akwai suna, kashi uku ne. Al-kalam ko al-kalima ta kasu kashi uku a wajen su. Shine yake ce maka anwa'ul kalam. Wannan kalam ɗin da ya ce a wajen malaman larabci to ta kasu gida uku. Gida na farko shine suna, gida na biyu shine ainihin wato aiki, fi'ili kenan, gida na uku shine harafi wanda ke zamtowa a tsakiya wajen haɗa tsakanin suna da aiki domin su fa'idantar da ma'anan da ake da buƙata. Inda yake cewa wa aqsamuhu thalatha, wato aqsamu kalam kenan guda uku ne: ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'ana. Suna da fi'ili da harafin da ya zo da ma'ana. Sannan ya kawo kuma kowane suna, kowane kashi daga cikin tun daga suna da fi'ili din da harafi, menene hukunce hukuncensa, shi ma yana da kashe-kashe ko baya da kashe-kashensa, kowane kashi daga ciki menene hukuncinsa a wajen su malaman nahawu din. Wannan za mu ɗauke shi cikin sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Za mu tsaya a nan, walhamdulillahi rabbil alamin.
Meye bambanci tsakanin kalma da kalam?
Na'am.
Bambancin kalima da kalam.
Bambancin kalima, kalima a amu minal kalam. Misali, abu zai iya zamtowa kalam ne amma ba kalima ba. Misali, alkalam shine wanda ya cika wannan sharuɗa ɗin guda huɗu a wajen malaman larabci: lafazi murakkabi ya bayar da ma'ana, kuma lafazi ne da larabawa suka yi amfani da shi. To wannan kalam kenan. Amma kalima fa, kowane lafazin da aka iya furta shi zai iya zamtowa kalima amma ba kalam ba. An fahimci bambancin da ke tsakaninsu? Da haka kalima daban, kalam daban. Bambancin su shine ka ce kowane abu da ya zamto kalam to kalima ne, amma ba komai ne yake kalima zai zamto kalam ba. Ta yadda za ka iya samun kalima mai ma'ana da kalima da bata da ma'ana. Kamar harafi misali kalima ce, ko fi'ili kalima ne, amma kuma ba kowanne ne yake da ma'ana ba. Shi yasa ya ce harfun ja'a li ma'ana. A wannan taksimu zai zo karatu na gaba. Harfun ja'a li ma'ana, kaga akwai harafin da bai da ma'ana kenan. Amma kalam ba, akwai kalam da bai da ma'ana? Ba zai yi ka samu kalam da baya da ma'ana ba. Shine bambancin da ke tsakanin su insha Allah. An fahimta? To alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد.